Leƙa Mu Gani TV, al'ummar Nijar, 'yan uwa mata da maza masu albarka da suke bin mu a cikin wannan shiri mai albarka a kowane lokaci, muna ma kowa fatan alkhairi. Allah tabaraka wa ta'ala mai kowa mai komai ka kare mana ƙasar mu gabar da yamma, kudu da arewacin ta, samaniyar ta da ƙasar ta. Ya Allah, muna roƙo gare ka, jagoran tafiya, shugaban al'umma, Général d'Armée Alhaji Abdulrahman Tchiani, Ubangiji Allah ka dafa mishi da dafa ka bi jahar Rasul Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allah, muna ƙara gode ma, muna kuma ƙara riɓaya godiya saboda abubuwan da kake tanada ma ƙasarmu na fuskar alkhairi tsakanin jami'an tsaronmu da shaidanu masu neman sai sun tayar ma duniya gaba ɗaya da hankali. Alhamdulillahi summa alhamdulillahi, Allah tabaraka wa ta'ala mai kowa mai komai. Garde Nationale namu na Nijar, ‘yan uwa masu albarka, sun yi wani abun bazata kuma alhamdulillahi an jinjina muku, an jinjina muku jami'an tsaronmu gaba ɗayan ku na Nijar. Muna ma Allah godiya. A cikin jihar Agadez za mu faɗa, saboda wannan jiha sai mu ce jami'an tsaronmu da suke cikin wannan jiha, Ubangiji Allah tabaraka wa ta'ala ya yi musu albarka ya kuma saka musu da alkhairi. Muna kuma ƙara gode musu, sun yi wata irin huɓɓasa a tsakanin Agadas da yankin Dirku, sun ka dahe munafukan Allah waɗanda ake haɗa baki da su ana tura su suna ɗauka abubuwa waɗanda suke sun fi ƙarfinsu, kuma sun san cewar abun nan ba alkhairi ba ne ga al'ummar duniya gaba ɗaya, sun nace sai sun yi. Jama'a masu albarka, za ku ga waɗannan fotuna. Jami'an tsaronmu ne sun kai jan ƙoƙari sun ka dahe wasu munafukan Allah da suka shigo cikin ƙasarmu da alburusai da makamai da kuma sauran nau'i na shaye-shaye. Dama kun san su ba tarbiyya gare su ba, ta wannan fannin ne suke rayuwa ta hanyar shaye-shaye. Jami'an tsaronmu sun yi nasarar kashe wasu daga cikinsu kuma sun kama wasu, misalin kamar ko guda biyu ne su kuma waɗanda sun ka tsere. To alhamdulillahi, tsirar tasu ba inda za ta zuwa inda jami'an tsaronmu ne na Nijar. Don haka ‘yan uwa masu albarka, al'ummar mu ta Nijar, muke cewa garuruwa waɗanda suke zagaye da iyakokin ƙasarmu, ku daure, al'ummar mu ku daure, ƙasar nan ita kaɗai muke da ita, kuma ku ne bakin daga. Idan kun ka ji motsi, mun gaya muku, ko da na motsin ƙuda ne, to ƙudan nan watakila ba ƙuda ba ne. Huɓɓasa za ku yi, ku tashi tsaye tsayin dakan turmi, ku gano cewar sai kun san menene. Yanzu ‘yan uwa masu albarka, in kuka ga wannan nau'i na alburusai, ka ce dai harawa ce an ka ɗauko an ka sama mota an ka zo za a wuce da ita, wasu sauran su saura a Nijar, wasu a wuce su wasu ƙasashe waɗanda suke tsaro ya kuɓuce musu, kuma alhali muna maƙwabtaka da su. Alhamdulillah, jami'an tsaronmu, Allah shi muku albarka, Garde Nationale, FDS da kuma sauran abun da ya sawwaƙa gare mu na jami'an tsaro, jandarma da 'yan sandanmu da kuma ɓangaren duwan namu, muna jinjina muku kuma Allah ya biya ku, da duk wani nau'i na jami'an tsaro mai saka farin kaya, ma'ana kamar Service de Renseignement ta ta Nijar, wadda duk duniya za a yi alfahari da wannan Service de Renseignement ta Nijar, duk duniya na babban mahaukaci. Haka nan ne kuma yan uwa, saboda ana aiki tsakani da Allah kuma ana so sai an ga ƙasa ta shiga sahun ƙasashe waɗanda sun ka iya kare kansu. Yau Nijar ta kai matakin da, kamar yadda ni faɗa can wani shiri da mun kai a baya, ya kamata mu mai da hankali ga cewar Nijar ta yi ƙarfin da kowace ƙasa take iya kare kanta. Nijar ta kai wannan mataki, kuma duk wani yabo da za a yi ma wata ƙasa a yau a duniya ta fannin kame masu safarar miyagun ƙwayoyi da kuma makamai da sauran nau'i na ta'annati ga al'umma, Nijar ta yi nisa wajen dahe irin waɗannan mutane. Jami'an tsaronmu, wajibi ne ya kuma cancanta a yaba muku, a kuma jinjina muku, a kuma karrama ku, a girmama ku girmamawa ta gaskiya. Sai mu yi ma Allah godiya tabaraka wa ta'ala da ya ba mu mutanen da ba su san cin hanci ba, jami'an tsaronmu kenan. Ba su san je ka ka dawo ba, ba su san a'a bari har in dawo ba, kai ba abu nau'i dai wanda za a ci na cuta wanda za a ci jami'an tsaronmu sun san da shi. Don haka ‘yan uwa masu albarka, muna yi ma Allah godiya. Allah tabaraka wa ta'ala, kai ka ce a roƙe ka, mun kuma roƙe ka, muna kuma godiya gare ka. Wannan nau'i na jami'an tsaron da ka Allah ka azurta ma ƙasar mu ta Nijar da shi, sai mu ce mun gode maka. ‘Yan uwa masu albarka, wannan jiha tana iyaka ƙoƙarinta ita ma wajen ganin cewar jami'an tsaron mu sai sun dahe duk wani da zai kutsa cikin jihar Agadez da sunan cewar za ta zama mai hanyar da zai yi bi da abubuwa na ɓarna domin a ɓata ma ƙasar mu suna. Waɗannan jami'an tsaro namu na jihar Agadas ƙarƙashin jagorancin wannan gwamna, tunda shi ne lamba ta ɗaya a cikin jihar Agadas. Ubangiji Allah shi biya ku, Allah ya saka muku da alheri. Wannan gwamna, ko in ce gouverneur namu na jihar Agadas, Allah ya biya ka da kai da tawagarka da kuma masu goya muku baya, ma'ana al'umma jihar Agadas. Allah ya biya ku. Ƙasa ce ta za mu ce ta jihar Agadas wadda ta yi suna akan nau'in tashin hankali iri-iri da kuma traffic iri-iri, amma Allah ya sanya ma al'umma Agadas albarka, ba su yarda, ba sa bacci, suna roƙon Allah domin Allah shi kama ƙasarmu mafita, suna kuma kiyaye dukkan wani abu da zai zuwa ya cuta ma ƙasarmu. Al'ummar mu ta Agadas kuma an jinjina muku, Allah ya biya ku. Tun daga magajin gari, ma'ana Ade namu na jihar Agadas, har ya zuwa sauran mamba na al'umma mazauna cikin jiha ta Agadas baki ɗaya. Jan ƙoƙari da ake yi ana samu ana duba abubuwan da ba a yarda da su ba a cikin ƙasarmu, wallahi sai mu ce Allah ya biya ku. ‘Yan uwa masu albarka, ƙasarmu tamu ce, babu wani wanda zai zo ya yi mana tsaye in ba mu mun ka fara yin tsayuwa a kanta ba. Allah tabaraka wa ta'ala na cewa tashi in tanye ka, in ji Bahaushe. To ka gani, Allah shi da kansa ya ce ka tashi ya kama ma, to ai babu zama kenan. Mu tashi tsaye mu kare ƙasarmu, mu tashi tsaye mu sa ido bisa ga dukkan wani abun da zai motsa a cikin iyakokin ƙasarmu da kuma tsakiyar ƙasarmu. Ubangiji Allah tabaraka wa ta'ala shi kama muna. ‘Yan uwa, akwai wasu garuruwa da yawa cikin ƙasarmu ta Nijar da ake samun matsaloli na tsaro. Muna kullum muna ce muku ba a cin gari sai da ɗan gari. Wallahi inda ba a samun haɗin kan mutanen gari, wata ɓarna ba a zuwa a yi musu, a yi ma wasu ‘yan uwansu ita. To don hakan nan a yi hankali, a sa idanu sosai akan al'umma na garuruwa. Akwai maya gurbi a cikinsu wanda suke za a kwaɗaita musu abin da za a ce maka ba abin da zai samun ka. Sai ka ga kana yin wannan abun kai tsaye, kuma ba a ɗauki ko kwana 10 ko kwana 7 ba, sai ka ji an ce an dahe mutum. Jami'an tsaron mu sun gano sun kuma kama mutum. To kaga wanda ke wannan ɗabi'a yana cikin waɗanda sun shiga asara ta rayuwa, ya kuma shiga cikin wannan nau'in da muke ce ma fitnatul mahaya, wato fitina wadda take rayayyu ta rayayyu. Ka gani, kai baka mutu ba kuma kana cikin fitina. Da haka yan uwa masu albarka, babu yanda za a yi a ce an samu ci gaba ba tare da haɗin kan al'umma ba. Ƙasarmu, jami'an tsaronmu suna iyaka ƙoƙarin su su ga sun kawo ma ƙasarmu mafita saboda a kare mana iyakokinmu. Idan haka yan uwa masu albarka, akwai wani cece-kuce da mutane suke ci gaba da yi, waɗanda su ba su basuwa kuma suna son masu baduwa kar su ba da. To wane irin wayo ne wannan? Abun nan shugaban ƙasa ba cewa yayi a bashi kuɗi ba. Ya kwatanta ne ya ce inda duk 'yan ƙasarmu ta Nijar kowa zai iya ba da dala 20, za a samu nambur na kaza na kuɗi wanda za su yi mana amfani mu taimaka ma jami'an tsaronmu. To menene laifi a nan? Wai kai ɗan Nijar ne, kana cewa kai ɗan Nijar ne, kuma kai kana taƙama da kai ɗan Nijar ne, kuma kai ɗan asalin Nijar ne. Wai kuma kai ne zaka ce wai ba za a ba da taimako, kai ka hana naka kuma kana taɓa na sunan masu badawa. To kun ga ƴan uwa masu albarka, ɗan Nijar da ganewa an san waye ɗan Nijar. Tun mai son shiga ƙasar shi ta ci gaba sai ya kama ma ƙasar shi. To kuma alhamdulillah, al'umma su da kansu sun ga wannan idée da shi shugaban ƙasa ya kawo mai mahimmanci ce, kuma tana da matuƙar amfani. To ai kun ga al'umma suna ta yi, masu yi suna ta yi, masu rubuce-rubuce cikin Facebook da sauransu, TikTok da sauransu, wane ne. Ga sunan dai suna ta yi wai don wai kar a ba da, kuma ana ba da. La'anatullahi alaikum, kumiya ta ishe ku. Eh, kumiya, kun shiga cikin kumiya, masu irin wannan aƙida waɗanda ba su son su ga ƙasar mu ta ci gaba. Al'ummar Nijar dai na Nijar ne. Taimakon da an ka nema gare su kuma in taimakon nema aka nema, ko in ce misalin da an kai musu, in misalin nema aka nema, su sun amfana da wannan, sun ga kuma yana da fa'ida. Yanzu ka duba cikin ƙasar mu ta Nijar, kowane ɓangare za ka ga ana ta wannan hidimar ta ƙoƙari. Yanzu ku duba wannan image da fito mana daga jihar Diffa. Da shi za mu cika wannan shirin namu. Bayan Allah sun haɗa kai sun kawo gwargwadon gudunmuwarsu, ba su ma saurari waɗannan mahaukatan da ke rubuce-rubuce ba, suna cewa a'a, Cani yana son a bashi dala 20 20. Cani bai nemi dala 20 ga hannun kowa ba. Cani misali ya yi,